Salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri na addini da rayuwa. Yau za mu tattauna akan ceto ga masu aikata manyan laifuffuka ranar alkiyama, da kuma neman gafara ga masu aikata kaba'ira. Shin za a iya nema mutum gafara idan yana aikata mugayen laifi? Da kuma yaya ake tuba idan mutum yana aikata babban saɓo? Wace hanya zai bi ya tuba idan Allah ya jarabce shi da aikata babban saɓo? Sannan kuma wanda ya tuba yana aikata manyan laifuffuka bai tuba ba, shi kuma mecece makomarsa? Waɗannan su ne mas'aloli guda huɗu da za mu tattauna a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Mas'ala ta farko shine neman gafara ga masu aikata manyan laifuffuka. Za mu bayani akan menene manyan laifuffuka kamar yadda muka ɗauko bayani a can baya. Cikin abubuwan da aka kawo akwai abubuwan da malamai suka yi ittifaƙi cewa yana cikin manyan laifi saboda samun nassi a fili ƙarar da ke ƙirga wannan a cikin manyan laifuffuka. Sannan akwai kuma laifuffukan da aka samu saɓani tsakanin malamai wajen ƙirga su cikin manyan laifuffuka ko kuma wasila wato zuwa ga aikata manyan laifuffuka. Daga ciki akwai abubuwa guda 32 waɗanda aka yi ittifaƙi tsakanin malamai cewa suna cikin manyan laifuffuka. Akwai babbar shirka, akwai riya, akwai cutar da Allah da manzansa, akwai aikata sihiri da koyansa da koyar da shi, akwai ƙaryata ƙaddara, akwai zagin sahabbai ko nuna ƙiyayya a gare su ko ahlul baiti, akwai ganganta ƙarya wa Allah ko manzansa, akwai amincewa daga wato makaru na Allah, akwai kuma fidda rai daga rahamar Allah, akwai rashin tsarkaka daga bawali, akwai barin sallah da kasala ko kuma jinkirin yin ta gabarin lokaci da gangan har ya fita, akwai ƙin ba da zakka da gangan, akwai gudu daga ranar yaƙi, akwai kuma ha'inci wato gululi kenan, zamba cikin aminci, akwai kuma wato mutum yana cikin birni ya tashi ya koma ƙauye, ma'ana ya tashi ya bar inda addini yake. Sannan kuma akwai cin riba, akwai cin dukiyar marayu ba da haƙƙi ba, akwai kashe rai wacce Allah ta'ala ya haramta da gangan ba da haƙƙi ba, akwai shan giya da sai da giya da sarrafa giya da duk waɗannan guda 10 da aka tsine ma akan harkar giya. Akwai sata da dangoginta, akwai tara hanya wato fashi da makami, akwai zina da kashe-kashenta, akwai luwaɗi shi ma da kashe-kashensa, da kuma ƙazafi, yin ƙage ga mutum mai mutunci, namiji ko mace, akwai ba da shaidar zur, akwai zalunci a cikin hukunci, akwai saɓa ma iyaye, akwai yanke zumunta, akwai annamimanci, akwai zalunci, akwai caca, akwai sukan nasaba. Waɗannan su ne abubuwa guda 32 waɗanda kusan duk malaman da suka rubuta kaba'ir sun yi ittifaƙi cikin ƙirga su a cikin manyan laifuffuka saboda samun nasi ƙarara akan haka. Nema wanda ya aikata babban laifi ko yake aikata babban laifi cikin waɗanda muka lissafa ɗinnan guda 32 da makamantansu, da wannan musulmi ne, mutuƙar wato ainihin ya tuba, banda shirka ɗin nan. Mun ci banda abubuwan nan guda biyar, akwai ashirkul akbar, akwai annifaqul akbar, akwai alkufrul akbar, akwai albid'a mukaffira, akwai kuma arriddatu. Waɗannan su biyar su ake kira manya-manyan jara'in waɗanda suke fidda mutum daga addinin musulunci. To in ba su ba, sauran laifuffuka da mutum ba halasta su yayi ba, to yana nan a musulminsa, amma kuma yana cikin hatsari babba. Malamai sun kafa hujjoji guda uku akan nema ma wanda yake aikata kaba'ira gafara Allah da afuwarsa da rahamarsa da jin kansa. Daga ci akwai aya ta 19 cikin suratu Muhammad, inda Allah ta'ala ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wala ya'lamu taqallabakum wa mathawaakum. Yace ka sani cewa babu wanda ya cancanci bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Kuma ka nemi gafara da zunubanka da muminai maza da mata. Da kuma hadisi na Buraida, wanda hadisin Ma'iz mun karanta shi a can baya, wanda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 695, wanda Ma'iz ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Rasulallah, ka tsarkake ni. Ya ce, kai conka, ka koma ka je ka nemi gafara Allah, ka tuba zuwa gare shi. Sai ya tafi, bai daɗe ba ya dawo, ya ce, ya Rasulallah, ni dai ka tsarkake ni. Manzo Allah ya ce, kai conka, ka koma ka nemi gafara Allah, ka tuba zuwa gare shi. Ya sake tafiya, bai daɗe ba ya dawo, ya ce, ya Rasulallah, ka tsarkake ni. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce masa, kai conka, ka koma ka je ka nemi gafara Allah, ka tuba zuwa gare shi. Har sai da aka so huɗu. Ya ce, wai kai me kake son tsarkake ka daga gare shi ne? Ya ce, zina na aikata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, akwai hauka tare da shi? Aka ce, a'a ya Rasulallah, da hankalinsa. Ya ce, ya sha giya? Wani mutum ya tashi ya shinshina shi, ya ce, ai ba warin giya tare da shi, bai ji warin giya tare da shi ba. Ya ce, ka yi zina? Ya ce, ya Rasulallah, na yi zina. To shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zina ka yi? Ya ce eh. To shine sai umarni a je a jefe shi. Sai jama'a suka kasu kashi biyu bayan an masa wannan hukunci na rajamu. Wasu na cewa wannan mutum ya halaka domin babban laifin da ya aikata na shan giya ɗin nan ko kuma na zina, wato ya rushe masa aikin da ya aikata. Wasu kuma suna cewa ai babu tubar da tafi kamar wannan tuba da mutum zai zo ya sallama kansa ya nemi a yi masa hukunci yadda Allah ya ce. To sai bayan kwana ɗaya ko kwana biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami suna zaune, ya musallama ya ce musu, ku nema wa Ma'iz gafara, ku nema wa Ma'iz gafara, Ma'iz bin Malik. Sai suka ce, Allah kama Ma'izu dan Malik gafara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa ya tuba, tauban da za a raba wata al'umma da ya ishe su. Tubansa shi kadai da za a raba shi akan wata al'umma, to duk gabaki ɗaya suna iya wucewa lahira sakamakon tuban Ma'iz bin Malik. Haka wannan hadisi hujja ne kan cewa dan mutum ya aikata sabo ya tuba ya nemi gafara Allah ko aka yi masa hukunci, to wannan yana tsarkake shi daga wannan. In kuma ya mutu yana saɓon wanda za mu ji a gaba, shi kuma akwai hukuncinsa cewa ya je lahira ya zama tatal mashi'a. In sha gafara lahu wa adkhalahu aljanna, Allah ya ga dama shigar da shi aljanna, kuma ya ga dama ya kai shi wuta ya zama laifinsa na iya wannan kaba'ira da ya aikata, ƙarshe a fito da shi sakamakon tauhidinsa. Haka na akwai hadisi da malamai suna raunata isnadinsa cewa daga Abdullahi dan Umar yake cewa mun kasance muna kame bakinmu ga yiwa masu aikata manyan laifuffuka wato gafara, har sai da muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana wannan aya ta 48 cikin suratul Nisa, inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Hakika Allah baya gafara idan aka yi masa shirka, yana gafarta koma bayan haka ga wanda ya ga dama. Da kuma hadisin da yake cewa inni dakhartu da'awati shafa'atan li ahli al-kaba'ir min ummati, ni na ajiye ceto na ne domin ta zama kariya, ta zama wato alfarma ga masu aikata kaba'ira daga cikin al'ummata. Da haka sai muka kame gabarin abubuwa da muke ji a ranmu, sannan ko muka zo muna fata muna kuma sa rai ga waɗanda suka yi wannan. Sannan wannan ta ɓangaren shi wanda ya aikata kaba'ira kenan. To ɓangare na biyu shine ɓangaren ceto ga masu aikata kaba'ira ranar alkiyama. Hadisai sun zo masu tarin yawa daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Daga ci akwai hadisin da Bukhari rawaito mai lamba ta 22, Muslim mai lamba ta 184, daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ‘yan aljanna idan sun shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, sai Allah ta'ala ce, akhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min imanin. Sai Allah ta'ala ya shela ya ce, ku fitar daga cikin wuta duk wanda aka samu kamar ƙwayar zarra na komayya na imani a cikin zuciyarsa.
Wanda yake da imani, komai ƙanƙantan imanin nan, komai ɗan hikkun nan, wato komai ƙanƙantan imaninsa zai masa rana wata rana. Da haka zai ce a fito da shi daga wuta sakamakon an same shi da imani ɗan hikkun nan a cikin zuciyarsa. Kun ga wannan hadisi ya nuna mana kenan masu imani wanda suka aikata kaba'irar da ba kafirci ba, wannan ana sa musu ran fita daga wuta sakamakon wannan wato hadisi da muka kafa hujja da shi, wanda Imam al-Bukhari ya toshi mai lamba ta 22, Muslim mai lamba ta 184. Haka akwai hadisi na biyu wanda Bukhari ya mai lamba ta 7474, Muslim mai lamba ta 198, daga Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda ya ce Annabi alaihi salatu wasallam ya ce li kulli nabiyyin da'awatun, kowane annabi daga cikin annabawan Allah akwai wata addu'a da Allah ya masa alƙawari in yayi zai amsa masa. Fa uridu insha Allah an akhtabi a da'awati shafa'atan li ummati yawmal qiyama. Da haka ya ce ina son na ɓoye tawa addu'ar don ta zama ceto ga al'umma ta ranar alkiyama. A wata ruwayan ta Muslim mai lamba ta 199 ita li kulli nabiyyin da'awatun mustajabatu. Kowane annabi yana da wata addu'a da idan yayi za a amsa masa. Wa ta'ajjala kullu nabiyyin da'awatahu. Da haka kowanne yayi gaggawa yayi tasa addu'ar a duniya. Wa in ikhtaba'tu da'awati shafa'atan li ummati yawmal qiyama. Amma ni na ɓoye tawa addu'ar domin ta zama ceto ga al'umma ta ranar alkiyama. Fahiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Haka wannan ceto zai haɗe, zai shafi duk wani mutum da ya aikata, wato yake bai aikata shirka ba, ya yi laifi iri-iri, to wannan ceton nawa zai iya haɗawa da shi. Haka nan akwai ruwa daga Imam Ahmad da sanadi Hassan. To Abu Musa da yake cewa akwai sun kasance suna yi wa Annabi kariya, wato suna gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace sai na tashi a wani dare sai na ga ban gan shi ba. Haka sai na zabura na firgita, ina kai komo, sai na duba in je in ga ina yake. Sai na haɗu da Mu'az, shi ma irin abin da ya fito da ni daga gida na neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma abin da ya fito da shi kenan. Sai muka ji wata irin ƙara, irin kamar irin an rigiza ɗin nan, irin abin da injin da ke niƙa wato hatsi a da, wanda ake ɗaura shi a jikin wato itace, a kuma sa dutse a tsakanin dutse ana murzawa, ana zagayawa. Sai muka ji kamar an irin wannan abin ne wato ya murɗa. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga inda muke jin muryar nan. Sai ya ce mana hal tadaruna aina kunt? Da baku gannin nan ba ɗazu kuke ta nema na, kun san ku inda nake? Wa fima kunt, kuma me nake aikatawa? Atani ati min rabbi, wani mai zuwa ya zo min daga wajen Allah, shine mala'ika Jibrilu. Fa khayyarani baina an yadkhula nisfu ummati aljanna wa baina shafa'a, fakhtartu shafa'ata. Ya zo ya ce min yanzu za a baka zaɓi, kana son rabin al'ummarka ta shiga aljanna, rabi a cikin al'ummarka, ɗebi rabi, ummatul ijaba, akwai ummatul ijaba, akwai ummatul da'awa. Ummatul ijaba su ne waɗanda sun riga sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, suna rayuwa cikin al'umma annabi, su ake kira ummatul ijaba. Ummatul da'awa kuma waɗanda suka ƙi shiga musulunci, suna yahudanci ko nasaranci ko maguzanci ko da duk wani addini da ba wanda Allah ya yarda da shi ba, to wannan su ake kira ummatul da'awa, ma'ana waɗanda har yanzu ana kiransu amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin suna cikin al'ummarsa, waɗanda ba za su shiga aljanna ba sai sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to faktartu shafa'a, da kuma an bani zaɓi ko in zaɓi ceto, ya ce sai na zaɓi ceto. Sai su sahabban nan da suka ji wannan dama ta samu, sai suka ce ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alana fi shafa'atik. Suka ce ya Rasulullah roƙa mana Allah mu shiga cikin cetonka, tun daga ceto dama ta samu, kuma muna roƙon Allah ya samu cikin ceton manzon Allah alaihi salatu wassalam. Suka ce ya Rasulullah roƙa mana Allah mu shiga cikin cetonka. Sai ce antum wa man mata la yushriku billahi shay'an fi shafa'ati. To ga sharadi, duk ku ɗin nan ku biyu da kuka nemi wannan alfarma, da kuma duk wanda ya mutu a cikin al'umma ta baya shirka, to duk za ku shiga cikin ceto na ranar alkiyama. To da haka kawai sharaɗin ka kiyaye shirka, Kakkai shirka, ka kiyayi abin da zaka aikata shirka. Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati. A wata riwaya ta Abu Dawud mai lamba ta 4739 da Tirmidhi mai lamba ta 2435 da kuma wata riwaya daga Imam Ahmad a cikin Musnad wanda sanadinta ingantacce ne, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati, wato cetona zai hada ga masu aikata kaba'ira daga cikin al'ummata. Da mun yi bayani a cikin sharhul aqidatu tahawiyya cewa ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama matakai ne har guda 10. Ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama kashi kashi ne har kashi 10. Har a cikin aljanna akwai ceton ƙara daraja ga waɗanda za su shiga, har a cikin wuta akwai ceton wasu fito daga wuta, akwai ceton wasu a sassuƙaƙa musu azabar wutar. To haka nan kuma malamai sun yi ijma'i kamar da Ibn Hazm ya rawaito cewa duk wanda bai nisanci aikata mugayen laifuffuka ba, to za a yi masa hisabi ne akan ayyukansa, kuma za a aure tsakanin munanan ayyukansa da kyawawa da kuma waɗanda ya aikata na saɓo, waɗanda bai tuwo ba har ya mutu yana yi, sannan kuma a tsayan masa wanda ba a tsayan masa da haddi a kai ba. Duk wanda hasanarsa ta rinjayi sayi'arsa, wannan zai tafi aljanna. Wanda kuma sayi'arsa ta rinjayi wato hasanarsa zai tafi wuta. Wanda kuma mummunansa da kyakkyawansa ta zo kai ɗaya, to wannan shi kuma yana nan akan doron la'arafi. Wato kenan in an zo awo ranar alƙiyama mutane za su kasu kashi 5. Akwai wanda fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, su aikinsu duka mummuna ne, wasu kuma aikinsu duka kyakkyawa ne, ba su da mummuna ko ɗaya, da haka ba su da buƙatar sikeli, kawai wucewa za su yi aljanna. Wanda ba su da mummuna ko ɗaya, su ma ba su da buƙatar sikeli, wucewa za su yi aljanna. Wanda suke da ba su da kyakkyawa ko ɗaya, duk aikinsu mummuna ne, 100% mummuna ne, ba kyakkyawa ko misƙalar zarratin a cikin aikinsu. Ko kuma sun yi kyakkyawan, wato wannan mummunar ta shirka ta ruguje dukkan ayyukan da suka aikata kyawawan, an rushe ayyukan nasu kyawawa duka sakamakon mummunan da suka aikata. To wannan sai ya zama ya shafi ayyukansu, ya shafi wato ladansu duk ya rushe, habitat a'maluhum. To saboda haka sai ya zama wancan biyun mai mummuna zalla 100% babu kyakkyawa ko misƙala zarratin, wannan ya tafi wuta. Mai kyakkyawa zalla 100% babu mummuna ko misƙala zarratin, wannan ya tafi aljanna. Sai mai kyakkyawa da mummuna da aka ɗora a sikeli, sai kyakkyawan ta rinjaye mummunan, wannan zai wuce aljanna. Sai ko mai mummuna da kyakkyawa da aka auna a sikeli, sai mummunan ta rinjaye kyakkyawan, wannan zai wuce wuta. Sai kuma mai mummuna da kyakkyawan da aka samu nauyinsu ya zo kai ɗaya, mummunansa da kyakkyawarsa ta zo 100%. To an samu irin waɗannan su ake kira ashabul araf, wanda za a ɗora su akan wata katanga tsakanin wuta da aljanna, daga ƙarshe Allah ya lulluɓe su da rahamarsa. Haka Imamu Tahawi da yake ƙirga ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muka bayani ɗin nan kashi 10, yake cewa hadisai sun zo mutawatirai. In an ce mutawatiri, abu ya zo da yawa da yawan da ba za ka iya ƙaryata shi ba, cewa Annabi alaihi salatu wasalam zai yi ceto ga masu aikata kaba'ira daga cikin al'ummansa, daga waɗanda suka shiga wuta su fita, ko wanda za a hana su shiga wuta aslan, da kuma waɗanda za su shiga wuta su fita, da kuma waɗanda su shiga wuta a kafafa musu azabar wutar. Yace to amma irin khawarij da mu'tazila wannan ilimin ya ɓuya a gare su, suka saba a cikin haka saboda jahilci da sanin ingancin hadisai da kuma tsaurin kai ga wanda ya sani din, har suka ci gaba da zama akan wannan bid'a tasu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa Ahlus Sunna wal Jama'a sun yi ittifaqi a bisa abin da sahabbai suka yi ittifaqi a kai, cewa wato sunnoni sun tabbata daga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ceto ga masu aikata kaba'ira ranar alkiyama. Haka ne Imam Qurtubi shi ma kaito wani a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an juz'i na 5 shafi na 161 yake cewa fa iza kana Allahu yaghfiru ma dunal kaba'ir, tunda Allah ta'ala zai yafe abin da yake kuma bayan kaba'ir, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto ga masu aikata kaba'ir, ya ce saboda haka to wani zunubi ne zai kuma wanzu akan musulmi. Da haka wannan baya buɗe ƙofar mutum ya je ya tsaurin kai ya aikata abin da ya ga dama saboda ya ji an ce akwai ceto. Kawai shine in ma kai abin da ga dama to kana da tabbas zaka shiga ceton.
Saboda haka wannan yana kulle ƙofar tsaurin kai ne da aikata laifuffuka da yi wa Allah shishigi da shiga cikin haƙƙin Allah da aikata abubuwan da Allah bai yarda da su ba, da kuma kaucewa abin da zai jawo fushin Allah da azabarsa, da kuma yi ƙoƙarin aikata abin da Allah yake so, wanda ta hanyar nan ake sa rai da samun rahamar Allah. An ce magabatanmu suna kyakkyawan aiki kuma suna tsoron zunubinsu. Mu kuma muna mummuna aiki kuma muna fatan rahama. To tuba daga mugayen zunubai da laifuffuka shi ma kan zo ta fuskoki daban-daban. Wanda ya aikata babban laifi ko babban saɓo, kamar misali mutum ya yi shirka ko kuma ya yi kisan kai ko ya faɗa cikin fahisha wato alfasha ta zina ko ya saci dukiya. Duk wanda ya aikata wani saɓo da shinka ba'iran nan, to ya kamata ya gaggauta ya tuba domin ya samu gafarar Allah. Akwai dalilai kamar guda biyar da za a kafa hujja da su akan wannan babi. Na farko, a cikin suratu Maryam akwai aya ta 59 zuwa 60 da Allah ta'ala ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudhlamuna shay'a. Ice wato mamaya sun maye a bayansu waɗanda suka tozarta sallah suka biye ma sha'awar zuciyarsu, da sannu za su haɗu da gayya. Sai wanda ya tuba ya imani ya aiki na ƙwarai, waɗanda su ne suke shiga aljanna, ba za a zalunce su komai ba. Haka na a cikin suratul Furqan aya ta 68 zuwa ta 71 Allah ta'ala ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, waɗanda ba sa bautawa wani abin bauta daban tare da Allah, ma'ana ba sa shirka. Na biyu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, sannan ba sa kisan kai, haka kawai su zo su kashe mutum, ba sa shirka, ba sa yin kisan kai. Sannan wala yaznuna, ba sa zina, ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba sa zina. Da dama musulunci yana da abin da ake kira daruriyatul khams. Kaga akwai kiyaye addini, akwai kiyaye nasaba, akwai kiyaye dukiya, akwai kiyaye hankali, akwai kiyaye mutunci. To ita shirka ita take lalata addini, ita kuma zina ita take lalata nasaba, ita kuma kisan kai ita take lalata rai. Don haka usul na kiyaye addini dole sai an kiyaye na tabbatuwar addini ko darurar da sai an same ta addini yake tsayawa. To shine dole a samu tauhidi an tsare shi, a daina shirka, sunna a tsare ta, a daina bid'a, to an tsare addini kenan. Na biyu, sai a tsare rayukan mutane ta hanyar kafa dokoki da za su hana kisan kai da ta'addanci da zubar da jini da duk wata hanya da za a kashe mutum ba shari'a ce ta kashe shi ba, baya halatta illa bil haqqi. Bil haqqi ɗin nan sai an je kotu an ba mutum dama ya kare kansa, an tabbatar an samu alkali mai adalci ya yi hukunci na gaskiya akan mutum ya cancanci kisa kamar yadda ya kisa ko da abubuwan da suke sa a kashe mutum wanda shari'a ta amince da su. Sannan kuma sai a tsare rayuka, a tsare dukiya, a tsare rayuka, a tsare dukiya, sannan a tsare mutuncin mutane ta hanyar hana mutane su dinga ƙage da labaran ƙarya da sharri da sauran abubuwa na ɓata suna. Sannan kuma a tsare nasaba ta hanyar hana zina domin kada 'ya'yan shegu su zo su yawa cin al'umma har a wayi gari wato an al'umma ta taɓarɓare. Shi ne ya ce wala yaznun, ba sa zina kuma. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata ɗaya daga cikin ukun nan, ma'ana ko yayi shirka ita kaɗai, ko yayi zina, ko yayi kisan kai, ko ya haɗa ukun, ko ya biyu daga cikin ukun, ko ya ɗaya daga cikin ukun, ko yayi ukun, to yalqa asama, zai gamu da wato asama, shine wato sakamakon abin da ya aikata mummuna. Yudha'af lahul azabu, za a ninka masa azaba yawmal qiyamati, a cikin alqiyama, wa yakhlud fihi, kuma ya dawwama a ciki, muhanan, wulaƙantacce, abin wulaƙantarwa. Sai Allah ya ce to duk da waɗannan ɗin dai illa man taba, amma wanda ya ce na tuba, na daina, na yi nadama, ba zan sake ba, ya gyara ayyukansa, wa amana, kuma ya imani, ya gyara imaninsa, ya yi imani da Allah, wa amila salihan, wa amila amalan salihan, sannan ya biyar da aiki mai kyau, wato sharaɗi uku: taba wa amana wa amila amalan salihan. Ba wai amila kawai amalan ba, a amila amalan salihan. To wanda ya cika sharaɗi ukun nan, kamar da dama manyan laifukan guda uku ne, akwai shirka, akwai kisan kai, akwai zina, sai kuma ya ba da sharaɗi uku: illa man taba, sai wanda ya tuba daga zinan nan, ya tuba daga shirkan nan, ya tuba daga kisan kan nan, Wa amana, yi imani da abin da Allah ya faɗa na za a gamu da sakamako, wa amila amalan saliha, sannan ya biyar da aiki mai kyau. Sai Allah ce fa ulaika, irin waɗannan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai musanya munanan su kyawawa. Ma'ana ko Allah ya goge munanan ya mai da kyawawa a muhallin su, ko kuma ya canza munanan su koma kyawawa. Duk tabdil zai iya ɗaukan wannan. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Dama Allah mai gafara ne, mai jin kai ne, sunansa ne, sifarsa ce. Aman taba, Allah ce wanda ya tuba ma daga kowane laifi, wa amila salihan, ba a ce amila kawai aka shiru ba, duk sanda aka ce amalu sai an ce salih, saboda akwai aikin da yake gairu salih. Fa innahu yatubu ila Allah mataba. Haka nan kuma a cikin suratul Qasas aya ta 67 Allah ya ce fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna minal muflihin. Wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, waɗannan zai kasance cikin masu rabauta. Wato ba za ka rabauta ba sai ka yi tuba, ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai. Kenan tuba shi ake gabatarwa domin shi kamar wanki ne, kamar wanki ne, kafin a kwalliya a fara yin wanki, kafin a kwalliya a fara yin tsafta, kafin a yi ado a fara kau da ƙazanta. Haka nan akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 7810, Muslim mai lamba ta 57, daga Abu Hurairah ta yake cewa manzo Allah ya ce la yazni la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai zina ba yana aikata zinarsa kuma a lokacin akwai imani cikakke tare da shi. Wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Haka mai sata ba zai sata ba lokacin da yake sata nan yana da cikakken imani. Wala yashrabu hina yashrabuha wa huwa mu'min. Haka mai shan giya ba zai sha giya ba lokacin yana da cikakken imani. Wa tawbatu ma'rudatun ba'du. Yace bayan ko mutum ya aikata haka, to tuba fa yana nan, ƙofar tuba a buɗe take. Wato za a iya karɓar tubansa idan ya tuba, duk da ya aikata zinan, ya aikata sata ɗin, kuma ya sha giyar. To ba a hana shi kuma ba an buɗe masa ƙofa ya zo ya nadama, ya ce ya tuba, ya nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Yasa Imam Al-Qurtubi yake cewa a cikin tafsirin sa a cikin Al-Mufhim, juz'i na shafi na 159, ya ce haza irshadun, a cikin wannan hadisi akwai karantarwa, akwai lurantarwa, akwai buɗe ƙofa liman waqa fi kabiratin, ga wanda ya faɗa cikin babban laifi, au kaba'ira, ko ya faɗa mugayen laifuffuka, ila tariqin lati biha yatakhallasu minha, an buɗe masa ƙofar da ta hanyar nan zai kuɓuta daga wannan bala'i da ya faɗi zai samu kansa a ciki. Wahiyar taubatu. Hanya ɗaya ta fita daga duk wata musifa shine ka ce ka daina. In kana tsakayi ai kaga ba magana, amma in ka ce ka daina ka tuba, to ƙofa ta buɗe maka. Shi da ma'anan da aka ce an bujuro da tuba. Kuma Allah ya buɗe ƙofa cewa in ka tuban to shi kuma a shirye yake karɓa. A cikin wannan akwai falala Allah da kuma tausasa sa ga bayi. Haka nan akwai hadisin Muslim yana 695 daga hadisin Buraida a kissar Ma'iz da Ghamidiyya, waɗanda suka faɗa cikin kaba'ira a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam. Ma'iz ya zo, dan Malik zuwan wurin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya Rasulallah, ka tsarkake ni. Ya ce kai conka, ka je ka nemi gafarar Allah, ka tuba zuwa gare shi. Haka nan lokacin da aka jefe shi ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, lokacin da aka jefe Gamidiya ta tuba tuban da za a mai aikata max zai tuba da an karɓi irin wannan tuba. Masu karɓa haraji a hannun mutane. Shi fa harka harajin nan sai mun yi bayanin ta sosai. Masu karɓar raba fa da su fa ake fa, su ne fa sahibu maxin ɗin nan. Kawai kana hanya mutum ya ce ka kawo kuɗi, ka rasa na me. Karɓar kuɗin mutane ba dalili, ba siye kai ba, ba siyewa kai ba, ba bashi ba, ba rance ba, ba aro ba, kawai ka ce mutum ya kawo kuɗi. In ƙasa ce ta buƙaci kuɗin don ta yi aiki ba ta da shi, to a iya karɓar kuɗi a hannun mutane a gyara musu titi, a sai musu magani, a sai a ba jami'an tsaro kaya. Amma haka kawai wani ya zauna a inuwa, wani yana rana, ana bi ana karɓar kuɗaɗe a hannun mutane ana kaiwa na inuwan nan, to wannan mutumin saɓansa ba ƙarami ba ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yi mata sallah aka binne ta. Shine Imamun Nawawi ya sharhin wannan hadisi yake cewa a cikin littafinsa Sharhu Muslim, juz'i na 11, shafin 199, ya ce wa fi hazal hadith dalilun, ala suquti ithmul ma'asi. Yace wannan hadisi akwai hujja a cikinsa na faɗuwar laifin mai saɓo, wato saɓon kaba'ir, bitawbati, idan mutum ya tuba. Wato wannan hadisi yana nuna mana duk irin laifin da ka aikata kaba'ira, idan ka ce Allah na daina, na tuba, na yi nadama, wa shuruɗin taubatin nadamu ala ma fata, wa huwa bi ijma'il muslimina. Yace wannan haɗuwar kan malamai ne akan haka, illa ma qaddamna wa Ibn Abbas fi tawbatil qatil khasa. To haka nan hujja ta shida shine hadisin Abdullahi dan Umar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sharibal khamra fid dunya thumma lam yatum minha hurimaha fil akhirah. Cewa wanda yake kwankwadar giya a duniya, yana kwankwadar giya a duniya, sannan bai tuwo ba, to za a haramta masa ita a lahira. Hadisin Bukhari mai lamba ta 5575, Muslim mai lamba ta 2003. Imam Nawawi ke cewa fi hazal hadith dalilun ala anna taubata tukaffiru al-ma'asi al-kaba'ira wa huwa mujma'un alayhi. Imam Nawawi yake cewa a ƙarƙashin wannan hadisi, wannan hadisi hujja ne na cewa mai aikata kaba'ira ko kaba'ira wato ko tuba, idan mutum ya tuba to za a kankare masa zunubansa komai girmansu inda ya tuba a lokacin da ake karɓar tuba ɗin. Haka na akwai a cikin hadisi na Abi Sa'id al-Khudri yake cewa a cikin Banu Isra'ila akwai wani mutum wanda ya kashe mutum 99. Lalle wannan ya cika ɗan ta'adda. Sannan kuma ya fita yana tambaya, ya zo ya samu wani mutum mai bauta, yake cewa mutum na mai bauta, shin akwai tuba a gare ni? Ice mai kai? Ice na yi kisan kai 99. Ice a'a, ba ka da tuba. Sai ya kashe shi. Ya ci gaba da tambaya, ya samu wani mutum, ya ce masa ina tambaya. Ya ce me ka aikata? Ya ce na aikata laifi, na kashe mutum 99, na ma cike na 100. Shin akwai tuba a gare ni? Ya ce akwai tuba a gare ka. Tashi ka tafi wani gari. Ya gaya masa wani gari. Yana kan hanya sai mutuwa ta same shi. Saboda haka mala'iku suka zo, masu son su kai shi aljanna da kuma mala'iku da suke son su kai shi wuta. Don kowa ya yi amfani ne da abin da ya gani na zahiri. Saboda haka sai Allah ta'ala ya wato yi ma wannan ƙasa wahayi cewa wannan ta matso, wannan ta matsa. A cikin wani hadisin ya zo cewa aka ce to a tattauna a ga ina ya fi kusa, in ya fi kusa da mutanen kirki ko ya fi kusa da mutanen banza. Aka auna ga ya faɗa a tsakiya, yadda yake kamar ya faɗa a daidai iyaka kenan na ƙasa da ƙasa ɗin. Da haka sai aka Allah ta'ala ya ma ƙasar wahayi cewa ta ɗan matsa gurin da zai rinjayi mutanen kirki, ko kuma aka ɗan duk da ya mutu aka ɗan matsar da ƙirjinsa ya shiga can da shibiri ɗaya, kamar taƙi ɗaya haka. Sakamakon haka ya samu gafarar Allah. So da Allah ya yi niyyar da ya yi masa gafaran ne kawai. Allah ya yi masa gafara ne. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 6 shafi na 517 yake cewa fil hadith mashru'iyyatu taubati min jami'il kaba'ir. A cikin wannan hadisi akwai buɗewa mutum ƙofa na karɓar tuba ga dukkan saɓon da mutum yake, in ya ce ya daina, ya tuba, ya yi nadama, Allah zai masa gafara. Hatta min qatlil anfusi, har ma kisan kai. Wa yuhmalu ala anna Allah ta'ala idza qabila tawbatal qatil takaffala bi rida khasmihi. Yace to idan Allah ta'ala ya karɓi tuban wanda ya kisan kai, to Allah ta'ala shine zai ɗauki nauyin saka ma wanda aka kashe ɗin da biyansa haƙƙinsa na kisan da aka yi masa. Haka na Urwatu ɗan Zubair yake cewa inna mar'atan saraqat, an samu wata mata ta yi sata a lokacin da aka yi gazwatul fata, aka zo da ita wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya umarni da ita, aka yanke mata hannu. Sai da Aisha take cewa daga baya ta kyautata tubanta har ta yi aure, takan ma zo gidana ta same ni in ma tana da wata buƙata in gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari to wannan hadisi mai lamba ta 2648. To shine Alqadi Iyad yake cewa mazhabu ahli sunnati annal kaba'ira inna ma yukaffiru hatta tawbatu aw rahmatullahi wa fadluhu. Yace su manya-manyan gima-giman zunubai Abin da ke kankare su ko ya gusar da su ko ya tafi da su, ya ce abubuwa ne wato ainihin guda biyu. Na farko tuba ko kuma rahamar Allah da falalarsa. Baka tuban ba ma, in Allah ya niyan yi maka rahama sai ya yafe maka. Yace malamai sun ambaci wasu sharuɗa sun kai wajen guda shida, wasu su ƙara yawansu su rage yawansu, cewa idan mutum yana son a karɓi tubansa to dole ya bi waɗannan ƙa'idodi, ya cika waɗannan sharuɗa domin tuban ya zama na gaskiya. Na ɗaya, al'iƙila'u, kawai ka ciru, ka hannu, ka daina. Ba yadda za ka kana ka kurɓa giya ka ce astaghfirullah, ka kurɓa ka ce astaghfirullah, kaga wannan ya zama wasa kenan. To sai al'iƙila na farko, kama daina tukuna. Na biyu, annadamu, ka ce ka ina ma ban yi ba, ka tsaya kana jin zafin mayin da kai. Lokacin da kake daɗi kake ji, amma yanzu in ka tuna abin ciwo kake ji a ranka, kana jin zafin ina ma ba kai ba. Amma ga mutum yayi sabo kuma zo na kai mutum na mun fa cashe fa Allah ban biyar baka biyar, an aikata sabo kuma an zo ana ba da labarin yadda aka yi saban, ana annashuwa, ana jin daɗi. Wato kaga wannan ya ma fi laifin muni. A yi laifi kuma a zo ana jin daɗin laifin, har ma wanda bai je wajen laifin ma ana cewa ka bar banza, ai mun je mun shana, mun fantama, mun sheƙe aya. Za ku sheƙo wa kanku aya kuwa. Sannan na uku, al'azmu ala adamil audati. To sai kuma kai shirin yadda ba za ka koma ba. Dalilan da suka sa ka faɗa na farko, to sai ka nisanci dilalan. Abokai ne, kasuwa ce, wurin sana'a ne, wurin zama ne, majalisar hira ce, duk abin da ke jawo wannan abin. In ma garin za ka bari, kaga cewa kai ni fa saɓan nan fa ba zan, in dai ina garin nan zan ci gaba da ita, kawai ka canza gari, ka tattara kayanka kawai ka koma. In dangin babanka a garin suke, koma wajen dangin uwarka. In ma ba dangin ku duk annan suke, ka tashi kawai ka ce zaka tafi neman ilimi ko karatu, ka tafi gurin da ba a aikata wannan abin, ka je ka haɗu da mutanen kirki, ka juye ka zama irinsu. Na huɗu, an yu'idal huquqa ila ahliha. Idan akwai kuma haƙƙin mutane, kamar ka ci mutuncin wani ko ka masa ƙage ko ka yi da shi ko ka ci dukiyarsa, to nan fa tuba kaɗai ba zai ware ba, sai ka je ka nemi cewa ga haƙƙinsa. Aw ya tahallala min ashabiha, ko ka je ka ce to shikenan, ina neman afuwarka, ina neman gafararka, na ma kaza, na ma kaza, ka yafe mu. Kaman sakara, kaman saraka aw qatala aw igtaba, kaman mutumin da za a ce yayi sata, dole ya mayar da haƙƙin, ko ya kisan kai, dole ya je kai kansa a yi masa haddi, ko kuma ya je nemi afuwarsu, ko kuma ya ci naman mutum. Na biyar, an takuna qabla tulu'i shamsi magharibiha. To tuban nan fa a yi shi lokacin da ake karɓa. Akwai lokacin da ma zaka ce ka tuban, Allah ba zai karɓa ba saboda lokaci ya ƙure. Walaysa tawbatu allazina ya'maluna sayyi'at hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana. Sannan na shida, an takuna qabla nuzulil maut. Ya zama kuma tuban nan an yi shi ne kafin mala'ika mutuwa ya duro. Idan mala'ika mutuwa ya duro, ai kaga ba magana ka tuba, kan ma ka tuban, tunda lokaci ya riga ya ƙure. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Ai dalilin da yasa ba a karɓi tuban Fir'auna ba kenan. Ai to Fir'auna ya tuba a ƙarshe, amma tuban nasa bai yi shi a lokacin da ake buƙata ba. Ai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina, wa ana minal muslimina, inji Fir'auna. Yace ya zama musulmi. Amma Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ne bai karɓi tuban ba saboda lokacin da aka bashi dama ya tuba yana gajiyarsa, yana jin isassa, yana jin mulkinsa, ta ya fa ana rabbukum al'ala. Yace ma alimtu lakum min ilahin gairi. Yace fa auqidili ya Hamanu alal tin. Yace ai masa gini ma wai tafi su je su faɗa da Allah. To da tsabar taurin kai da jiji da kai ya kashe matarsa da ta yi imani, ya sassare wasu hannaye da kafafuwa, ya dinga yanka jarirai har tsawon shekaru an ce sun kai 40 yana kashe jariri a cikin Banu Isra'ila, inda namiji ne. To yanzu kuma da ruwa ya zo ya cinye shi kuma ya ce ya tuba. Kamata ya tuba tun da wuri. To wannan su ne dalilai guda shida malamai suke kawa akan wato tuba ɗin kafin wancan lokacin. To matsala ta ƙarshe shine matsalar mutumin da kuma ya ƙi tuba daga zunubin. Yana shan giya har ya mutu ba a taɓa ji ya ce ya tuba, wataƙila ma da kwalbar ya mutu a hannu. Ko yana zina bai taɓa cewa ya tuba ma, wataƙila ma yana tsakar zinan ma a ɗakin karuwan ma ya mutu.
Yana dai sabo, an san shi da saɓon, ko ba a taɓa ji ya fito ko ya daina ko ya bari ba, wataƙila ma yana tsakayi ya mutu. To irin waɗannan ya za a yi da su? Gashi can akwai ceto, ga tuba, ga nema istighfari. Mun faɗi waɗannan matsaloli guda uku, cewa na farko in kana sabo ka ce ka tuba, in ka tuba shin kuma za a iya nema maka gafara? Za a iya nema maka gafara. Akwai ceton manzo Allah, ana sa maka da shiga ceton manzo Allah, mutum baka mutu kana shirka ba. To shin wanda ya mutu bai tuban ba ya za a yi? A bayanin mun buku manta ba, mun gabatar da cewa kyawawan ayyuka suna goge munana, amma wannan ya shafi ƙananan laifuffuka ne, ba irin manya-manyan ba, kamar salawatul khams, kamar Ramadana, kamar zikiri da sauran ayyuka na ƙwarai da aka ce suna kankare zunubi. To fa ƙanana suke kankarewa, zunubai manya sai an tuba. Shi ko manyan zunubai ba makawa sai an tuba da sharaɗin nan da suka gabata wanda muka karanto guda bakwai. To sai kuma a wanda bai tuban ba, akwai aya ta 48 cikin suratul Nisa, inna Allaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Hakika Allah ba yafiya in aka yi masa shirka, yana gafarta abin da ke koma bayan haka ga wanda ya ga dama. Wanda ya wa Allah shirka ya ƙirƙiri sabo mai girma, ma'ana ya jefa kansa cikin babban matsala. Sheikhul Islam ya ce istadalla Ahlus sunnati bi hazihi al-aya ala jawazil maghfirati li ahli al-kaba'ir fil jumla. Yace wannan aya ita ce umda, ita ce madogara ta Ahlus sunna wajen kafa hujja da ita bisa cewa masu aikata kaba'ira za a iya musu gafira. Tana cewa ya gafiru ma duna zalika, abin da bai kai shirka ba. Akwai fauka, yake nan ba fauka zalika, akwai sawa zalika, akwai fauka zalika, akwai kuma duna zalika. To duna shirki, waɗannan zunubai da ba shirka ba, Allah ya ce zai iya yafewa. Sannan aya ta biyu, suratul Zumar, aya ta 53, da Allah ce qul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Yace ka faɗa ya ku bayina waɗanda suka yi ɓarna a kansu, kar ku fidda tsammani, kar ku ɗauki haso daga samun rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya, domin dama Allah mai gafara ne ko mai jin ƙai ne. Abul Izz Al-Hanafi mai sharhin Aqidatu Tahawiyya yake cewa gufranul kaba'ir wa sagha'ir ba'da taubati maqtu'un bihi. Yace gafarta zunubi manyan da ƙanana bayan mutum ya ce na tuba na daina, wannan abu ne da aka yanke akwai shi. Gairu mu'allaqin bil mashi'ati, ba ma a alakanta shi da mashi'a. Fa wajaba an yakuna ghufranul mu'allaqu bil mashi'ati huwa al-ghufranu dhunubi wa shirki billahi qabla tawbati. Da haka kenan sai ya zama gafarta zunubin da aka alakanta shi da mashi'a, wannan ya shafi zunuban da mutum yana aikatawa kafin ya tuba ya mutu, wanda ba shirka ba. Hujja ta uku, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lamma usriya bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam intuhiya bihi ila sidratil muntaha. Lokacin da aka yi tafiyar dare, wato Isra'i da Mi'raji da manzon Allah alaihi salatu wassalam, an kai shi gindin wata bishiya da ake kiranta inda Sidratil Muntaha. Sidratul Muntaha tana cikin wato sama ta shida. Yace fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wannan gurin aka ba manzon Allah abu uku. Utiya salawatul khams, ana aka ba salloli biyar. Utiya khawatima suratul Baqara, ana aka ba shi amanar rasulu zuwa ƙarshe. Wa gufira liman lam yushrik billahi min ummati shay'an al-muqhimat. Kuma aka yi gafara ga wanda ya mutu a cikin al'ummansa baya aikata shirka komai girman laifin, shine al-muqhimat, su ne manyan zunubai. To wa gufira al-muqhimat kenan, an gafarta manyan zunubai ga wanda bai mutu yana shirka ba cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shirka ita ce hatsarin. Sannan hujja ta huɗu, hadisin Ubadatu bin Samit yake cewa mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani majalisi, sai ya ce tubayi'uni, za ku yi min caffa, za ku yi min mubaya'a, ku yi min caffa, ala Allah tushriku billahi shay'an. Sharadin bai'ar, alƙawarin da za mu yi da ku, kar ku haɗa Allah da abokin tarayya. Wala taznu wala tasriqu, kar ku yi zina, kar ku yi sata. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Sannan kar ku kashe rai, kowa kar ku kashe shi, ko musulmi ko kafiri, ba wanda ya cancanci a kashe shi sai da haƙƙi na shari'a.
Faman wafa minkum, wanda ya cika wannan alƙawura guda huɗu, fa ajruhu ala Allah, ladansa yana wajen Allah. Man asaba shay'an min zalika fa uqiba bihi fa huwa kafaratu lahu. Wanda kuma ya aikata wani daga cikin wannan, aka kama shi aka kai shi kotu, alƙali ya bincike na gaskiya, aka yi masa hukunci na adalci, to wannan kankarar zunubi ne a gare shi. Wa asaba shay'an min zalika fastarahu Allah alai. Wanda kuma ya aikata wani abu daga ciki amma Allah ya masa sutura, fa amruhu ila Allah, in sha'a fa anhu, in sha'a azabahu. Na al'amarin sa yana wurin Allah, ya ga dama ya yafe masa, ya ga dama ya masa azaba. Imam ne yake cewa fi hadha hadisi dilalatu li mazhabi ahli al-haqqi anna al-ma'asiya ghayr al-kufri la yuqta'u li sahibiha bin nar idha mata wa lam yatum minha, bal huwa bi mashi'ati Allah ta'ala, in sha'a afa anhu wa in sha'a azaba. Imam Nawawi yake cewa a cikin wannan hadisi akwai hujja mai ƙarfi ga tafiya mazhaba ta gaskiya cewa sabo wanda bai kai kafirci ba, ba a cewa wanda ya aikata shi lalle sai ya shiga wuta in ya mutu bai tuba ba. A'a, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah, in ya ga dama ya masa afuwa, in ya ga dama ya masa azaba. Hakanan daga hadisin batin sama yake cewa salloli biyar Allah ya wajabta su akan bayinsa, wanda ya kyautata alwalarsu, ya sallace su akan lokacinsu, ya cika ruku'u da tsoron Allah a ciki, to wannan yana da alƙawari a wajen Allah ya masa gafara. Wanda ko bai aikata haka ba, to babu wani alƙawari tsakaninsu da Allah na gafara, don haka yana ƙarƙashin mashi'a, in sha azabahu wa in sha ghafara lahu. To shine Malam Walidul Baji a cikin Al-Muntaqa Sharh Al-Muwatta yake cewa haza nassun, wannan hadisi qarara hujja ce ala anna man irtakabal kaba'ira fil mashi'ati, mai aikata gunguma gunguman sabo yana ƙarƙashin ganin damar Allah. Wa mani'un min qawlin man qal, sannan ya hana mai cewa innahu la yughfaru lahu, ba za a masa gafara ba. Wa mani'un min qawli man qala innahu kafir, ya hana mai cewa kafiri ne da mai cewa ba za a masa gafara ba. Wannan nasi ya rushe wannan magana. Haka Imamu Tahawi yake cewa ahlul kaba'ir min ummati wa sallallahu alaihi wasallama in lam yakunu ta'ibina fahum fi mashi'atihi wa hukmihi. Yace masu aikata gaggan laifuffuka cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ƙarƙashin mashiyar Allah, in ya ga dama ya fi musu, in ya ga dama ya musu hukunci yadda ya ga dama. Wa in sha'a ghafara lahum wa afa anhum bi fadlihi, wa in sha'a azabahum fin nari bi adlihi, thumma yukhrijuhum minha bi rahmatihi wa shafa'ati shafi'ina min ahli da'atihi, thumma yab'athuhum ila jannati. Ibn Abdul Barr yake cewa in mata sahibul kabirati, idan mai aikata gunguman sabo ya mutu, to fa masiruhu ila Allah, inda ba shirka yake ba, to ya zama tafiyarsa tana wurin Allah, matafiyarsa tana hannun Allah. In sha ghafara la wa in sha azabahu, wa in azabahu fa bi jurmihi, in Allah ya masa azaba shi ya jawo. Wa in afa anhu fa huwa ahlul afwi wa ahlul maghfirati, in ko Allah ya masa afuwa, dama Allah mai afuwa ne mai gafara ne, shi sa muke neman gafararsa da afuwarsa. Bi hadha kullihi al-atharu sihahu an salafi qad ja'at wa alaihi jama'atu ulama'il muslimin. Yace haka nan hadisai ingantattu suka zo da ruwayoyi masu tarin yawa daga magabatanmu na ƙwarai, kuma wannan shine abin da malaman musulunci na gaskiya suke kai. Haka Ibnu Abdul Hadi yake cewa man asarra alal kaba'ir, wanda ya ta sabo ya ta sabo ya ta sabo, walam yatum minha khushiya alai, ya ki tuba, to za a jiya masa tsoro. Wa musibatuhu musibatun azimatu, ya ce ko musifarsa ba karama bace. Wa jarimatuhu ma mithlaha jarima, sannan sabansa babu kamarsa. Wa rubama yukhsha ala fa'iliha min al-mauti ala ghairi al-islam, ya ce za a iya jiya maka tsoron ma za fa ka iya mutuwa fa ba musulmi ba, Allah ya tsare mu. Aw na yukhsafu bihi, ko kuma a kisfe shi ƙasa ta kama shi kawai. Aw yumsahu, ko kuma a shafe masa halitta sa mai da shi wani abu daban. Shi sa wani kaga yanzu kusan waɗanda suke ganin sun waye fa, banda zane fa ba abin da suke a jikinsu. Yanzu wayewa a duniya shine ka tuɓa rigarka a maka a sa wuta a zane ma jikinka, a zana maka ƙaguwa, ko a zana maka ƙadangare, ko a zana maka abin nan kada, zane yanzu ake yi. Kuma da abin ya kai ya kai yanzu gasan mari ake yi yanzu. Sai wannan ya daddage ya zabga wannan mari, wannan ya daddage ya zabga wannan mari. Abin ya kai haka. Yanzu har gasar hauka ake yi. Kuma yanzu ana gasar bayyana karnuka, wa ya fi kare mai kyau, ko ya fito da karansa, irin ɗinkin da kai, irin ɗinkin da zaka wa karanka. Ka ɗinka karanka a tamfa, shi ma ka ɗinka kanka a tamfa.
Ku yi shiga iri ɗaya da karanka. Yanzu bakin baje kolin masu kiwon karnuka ake, wata musifa kuma ta safa waɗannan mutane. To, wai wannan shine wayewar, shine wayewar, shine ci gaban da ake ganin an ci gaba. To kullun ƙara lalacewa ake, kuma ana fassara lalacewar a matsayin ci gaba. Kullun sabo ake, kuma ana ƙoƙarin sai an halasta saɓon. Sabo wai tunda kowa yana yi, to maimakon kawai a dinga kama mutum a matsayin laifi, kawai a mai da shi a ligalantar da shi, a mai da shi kawai halal, shikenan. Wannan kawai shine babban musifa. Da haka malam yake cewa Allah zai iya shafe maka halitta kai mai da kai wani mai wata irin ɗabi'a, irin ta karnuka ko irin ta birrai ko irin ta aladu ko irin ta wasu halittu daban. Aw ya mutu bi shu'umi mautatin, ko ya irin mummunan mutuwa irin mara kan gado, min qatlin aw maradin, ya gamu da wani mummunan kisa ba a kan hanyar Allah ba, ko ya gamu da wani ciwo mai muni. Ita to walau lam yamut kazalika, ko da ma a ce mutum bai irin wannan mutuwar ba, falyanzur ma yajri lin nafsil khabisati min ij'azil mala'ikati laha. To ya duba irin mummunan rai in an zo za a fitar da ita, a ce sabanka yayi yawa ko mala'iku su zo ɗaukar ranka, ya ka san ba za ka ji da daɗi ba. Yadda za a ɗauki ran ma wata musifa ce mutum zai shiga. Ga wari, ga shi za a je a wullar da shi, a zazzage shi, kuma duk san mala'iku suka wuce su tsitsine masa, mala'iku ma suna dukansa. Yace duka waɗannan kuma sai fa an zo kuma sikeli, sannan mutum zai gane lokacin da zaka gane asara ko riba, to lokacin mutum zai gane kuransa. To wannan su ne mas'aloli guda huɗu da muka ce za mu tattauna a yau, kuma mun tattauna, za mu tisa wasu kanun alƙaluman. Na farko shine tattaunawa akan wanda ya mutu daga cikin al'umma annabi yana aikata kaba'ira bai tuba ba, mecece makomarsa? Mun ji aqida ahlus sunna akai. Na biyu shine tuba daga kaba'ir, shine yaya ake tuba ga kaba'ira ga wanda yake aikata kaba'ira. Sannan mun ji ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama ga masu aikata kaba'ira. Sannan kuma mun ji istighfari ga masu aikata kaba'ir. Waɗannan su ne mas'aloli da muka tattauna nan, kowanne ga dalilansa na minar kitabu wa sunna da kuma manyan malamanmu na sunna magabata na ƙwarai. Muna fata Allah ya tsare mu ya kare mu. Za mu buɗe layi domin mu saurari masu turo mana saƙonni. Kai miƙon wayata a can. Mu saurari masu turo saƙonni. Idan an sami
Power on. Bluetooth mode.
To nan dai ga wani Abdulmajid Ahmad Garba, shi ya ce masha Allah ne kawai, da shi da Abdulhamid Yusuf, Jamula Musa ɗan birni, da Husaini Ibrahim, ita Allah ƙara ma da lafiya, da Muhammad Sa'id Ismail, ice jazakallahu khairan. Da waɗannan masu ta'aliki ne ko masu, sai wani Kuyamuri Wano, shi ma ya ce jazakallahu, sai wani Aminu Hamisu, shi ma ya addu'a Allah ya ƙara lafiya. Sai kuma Abubakar Sale ya ce masha Allah. Sai Muhammad Mu'azu shi ma ya ce masha Allah. Sai Abubakar Abdullahi Bareruwa shi ma Allah ya ce Allah ya ƙara basira. Sai Adamu Waziri, Adamu Waziri ya ce masha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Waye daga ina?
Ina wuni malam, Abubakar ne daga kasan Qatar.
Ok, Abubakar, kana lafiya ya Qatar din?
Alhamdulillah malam, an dawo lafiya ya hanya.
Kai ka je ka yi zaman ka a Qatar ko?
Ai insha Allah mun kusa leƙowa malam tare da iyali.
Eh, a zo hutu a koma, ai yanzu zama ya kama ka a can.
An yi Ai ba kwana yi malam ni shi program ɗin wancan satin ba mu gani sai kawai na ga program ɗin kuma wanda aka da kai Algeria sai na ce malam baya nan kenan shi yasa.
Eh, lalle muna umara. Eh, mun je umara ƙwarai da gaske.
A to mun ji daɗi sosai malam, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin, mun gode Malam Abubakar.
Ya ƙara
To shukran jazila, masha Allah, alhamdulillah. To mun saurari Abubakar daga ƙasar Qatar wanda ya mana fatan alheri da addu'a. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Salamu wa rahmatullah. Malam Maryam daga Gombe, ina yini?
Maryam daga Gombe.
Gwandu, Gwandu malam.
Ok, kina lafiya Gwandu can cikin Kebbi State ke?
Lafiya kalau.
Kina lafiya?
Eh malam. Alhamdulillah.
To ya jama'a, ya iyali?
Kowa lafiya kalau malam. Na ji bayanin har yanzu akan laifuka ko?
Eh, kin ji abubuwan da ake tattaunawa ko akan yadda mutum zai tuba daga aikata laifi ya kuma koma zuwa ga Allah ya nemi gafararsa da yafiyarsa da jin kansa da buɗewa kansa ƙofa ta gari.
Eh, haka na malam. To Allah ya samu dace.
To amin, amin, amin. To mun gode Malama Maryam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Malam Barka.
Kana lafiya?
Kana magana da Muhammad Rabi ne. Lafiya kalau Muhammad Rabi ke magana daga Adamawa.
Muhammad Rabi daga ina?
Daga Adamawa State.
Ok, daga Adamawa. To kana lafiya Muhammad Rabi'u? Ya Adamawa?
Lafiya kalau malam, gaskiya mun sha karatu sosai, Allah ya saka da alheri malam.
To amin Malam Rabi'u, muna godiya.
Malam, ina ta da tambaya ne guda ɗaya.
To Allah ya sa na sani.
Yawwa malam, dangane da mugayen laifukan nan, mutum idan ya kasance yana yin laifi kuma sai ya tuba. Ana nan wata kuma ya sake koma laifin kuma malam, shi wannan ya zai.
Akwa ma ka yake da za a tuba sau ɗaya ba a koma ba Malam Rabi'u, ai da mun zama kamar mala'iku. Ai dama ko kawace tsakaninmu da shaiɗan.
Wallahi malam.
In mun daina wancan, mun toshe wancan sai ya buɗe can. Rigima ce za a yi ta yi daga nan har mutuwa, ai sai dai a yi ta fata. In ma ka daina ba ka sai shaiɗan ya zo ya sake kawo maka wata dabara ya sake janka ko wannan ko wani kalar daban. Sai ka tuba daga wancan sai ya sake janka wancan. Shi yasa abin kokawa ne, ijtihadi ne, kana yi kana toshe can yana buɗe can, kana toshe can yana buɗe can, haka za a yi ta gwagwarmaya.
Malam, kuma wallahi sai mutum ya aikata sai ya rantse da Allah ma ya daina kenan, ana nan wata
Abin da ake gudu Malam Rabiu, abin da ake gudu Malam Rabiu, mutum ya ce to tunda na tuba sau ɗaya na ga na koma, na tuba sau biyu na ga na koma, ko bari in zauna kawai a gurin ma in daina tuban. To shine matsala, ka ce tunda ce dan yana ta jan ka ma bari kai zama ka kai ta saban. To wannan shi ake gudu. Amma in dai kana tuban, kana nadama, kana bari, kana ƙoƙarin yin ibada, kana ƙoƙarin nisantar abin, to wannan ka ci gaba da tuban, Allah zai karɓe ka.
Allah ka tsara mai.
To Allah ba mu sa'a. To Malam Rabiu shine na ƙarshe daga cikin waɗanda za mu iya amsawa saboda lokaci ya ƙure. Mutum uku muka iya ɗaukan wayarsu. Mun ɗauki wayar Abubakar daga ƙasar Qatar wanda ya mana fatan alheri da addu'a, kuma dama yana bibiyan wannan shiri. Sannan muka saurari wata Maryam daga Gwandu can Kebbi State, sai kuma Muhammad Rabi'u daga Adamawa. Wato daga Gwandu zuwa Adamawa in ka ce tafiya za ka yi sai ka wuni kusan kafa kwana ma kana tafiya kafin ka je Adamawa. Wato daga nisan nan da nisan nan. To muna muku fatan alheri da kuma a sauran waɗanda ba same mu ba saboda lokaci ya ƙure. Muna fata Allah haɗa mu cikin rahamarsa da jin kansa da alherinsa, kuma Allah ya sa mu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani. Allah kuma ya gyara mana halayen ɗabi'o'in mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya, ya kawo mana fitintunu, ya ƙara yalwata mana arziki da alkhairi, ya kuma tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu da lafiyarmu da rayukanmu. Wassalamu alaikum.